A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al aliyyul azim. Yau muna ɗauke ne da raddi zuwa ga wani malamin salafiya wadda ake kiran shi da Barista Ishaq, wadda in dai har da gaske wannan mutumi barista ne, to na yi mamakin maganganun da ya faɗa, kuma ina da tabbacin masu saurare su ma idan suka ji za su yi mamaki. To kuma kamar yadda muka saba, kafin mu yi raddi ga mutum mukan danna shi mutane su ji abin da ya ce. Saboda haka akwai buƙatar mu saurare shi don jin abin da ya ce.
Ya yi rifarin wannan magana zuwa ga shura. Labarin da muka samu wa shuran nan, an yi constituting committee na mutum guda tara. Wannan mutum guda tara, ɓangaren Tijjaniya suna da guda uku, ɓangaren Kadiriya suna da guda uku, sai Izala aka haɗe mu a waje ɗaya, mu muna da guda uku, kaga guda tara kenan. Sannan sai aka sauko waɗansu mutane guda biyu wanda su ma kyakkyawan zatonmu, zato ne, kyakkyawan zatonmu suna da alaƙa da ɗariƙa, dan ɗaya daga cikinsu an ce mana ana yin maulidi a ƙofar gidansa. To kaga kenan su suna da mutum takwas, mu muna da mutum 13, wanda kaga wannan tun daga nan gurin babu adalci a constitution na wannan, wato a component na wannan wato kwamitin, kamar babu adalci a ciki. Domin yanzu idan aka zo aka yi kiki ka sai aka ce a ƙuri'a, kaga yan Tijjaniya da Kadiriya za su haɗe a guri ɗaya, mu muna waje ɗaya, su suna da mutum shida, mu muna da mutum uku, sannan ga ƙarin waɗancan mutum biyun, ko mu suka jefa wa ƙuri'a sun dai defeating mu. To da haka adalci a nan gurin shine wannan kwamitin ya ƙunshi mutane daidai da daidai. Yan ɗariƙa sunan Ƙadiriya da Tijjaniya duka yan ɗariƙa, sunan Ƙadiriya da Tijjaniya duka sufaye, amma in an shigo cikin wannan umbrella akwai Tijjaniya a nan, akwai Ƙadiriya a nan. Kamar yadda mu ma sunan mu Ahlus Sunna gaba ɗayan mu, wanda a cikin mu akwai Izalar, akwai ƙungiyar Izala, akwai kuma Salafiya, waɗanda su ba sa ƙungiya, kawai sunna suke yi. To da haka adalci in za a yi shine an ba Kadiriya mutum uku, an ba Tijjaniya mutum uku, to za a ba wa ƙungiyar Izala mai shugabanci a jihar Kano ta Dr. Abdullahi Usman Pakistan, ta Dr. Abdullahi Sale Usman Pakistan, to a bashi, a basu guda ukun su. Yan Salafiya wanda ba sa yin ƙungiyar Izala amma ahli sunna ne, su ma a basu mutum guda uku, kaga an samu 12.
To da farko abin da zan ce ma Barista Ishaq a nan shine, abin da kake so a yin shine adalci, wato a ware mutum uku ga Izala, a kuma ware wasu mutum uku ga Salafiya. In aka yi haka shine an yi adalci? In amsar ka shine eh, sai in ce to me yasa ba ku yi irin wannan adalcin ga Malam Abdul Jabbar ba? Malam Abdul Jabbar hatta 'yan ɗariƙun Ƙadiriya da aka gayyace su yin muƙabala da shi, ko in ce titsiye, su ɗin ma faɗa suke yi da shi. Ba a ɗebo mutum uku daga Ashabul Kahfi, ƙungiyar da Malam Abdul Jabbar ke ciki ba. Ku kun ma ci sa'a, Abba Kabir ya ɗebo mutum uku daga ƙungiyar Izala, amma duk da haka bai ishe ku ba. Sannan da kuke nuna cewa kamar in aka yi haka an zalunce ku, ba a kyauta ba. To tambayar da nake yi a nan shine, kun san cewa akwai ƙungiyoyin da ya kamata a ce suna ciki amma ba a sa su ba? Misali Shi'a, babu ɗan Shi'a a ciki, kuma wannan ɗin bai dace ba. Bai kamata ita gwamnati ta yi wannan abun ba tare da ta sa mutane uku wakilan Shi'a ba. Kuma su ma 'yan Shi'an na garin Kano bai kamata su yi shuru su kama bakinsu ba. Mu ai a Bauchi ba za mu bari a mana wannan ba. Sannan ya kamata gwamnati ta nemo wakilan ƙur'aniyun mutum uku ta cusa su a ciki.
A yanzu kan kana nema ka ce akwai bambanci tsakanin Izala da Salafiya ko? Kun manta idan kuka tashi yin raddi ga Malam Abdul Jabbar, idan kuka zo magana a kansa, duk da shi ya bayyana kansa a matsayin baƙadire, duniya ma ta san shi a matsayin baƙadire, kun manta da yadda kuke cewa Abdul Jabbar naku ne, wato namu ne mu 'yan Shi'a. A nan kan an haɗa mu da Malam Abdul Jabbar abu ɗaya ne. Amma a nan da kuke son adadi sai kuka bambanta tsakanin Salafiyar Kano da kuma Izalar Kano, alhali abu ɗaya ce. So saboda haka duniya tana kallon ku. Daɗin da nake ji shine abu biyu shine zai kasance. Abu na farko, masu wayo da hankali da tunani suna daɗa gano nisantar ku da gaskiya. Abu na biyu kuma, in ma kun ci nasara, daɗin abun Allah yana nan, kuma Allah ya fi mu kishin annabinsa. Saboda haka ku ci gaba da ba da kariya ga ɗan uwanku wadda ya yi su'ul adabi ga manzo. Idan abubuwan da ya faɗa daidai ne, me yasa ba ma jin kuna yawan faɗa a wurin wa'azinku? Sai shi ne yake zaƙalƙalewa yake faɗan irin waɗannan. Me yasa? Tunda ba kwa yi taƙiya kuke, ko da yake tunda ba ku yi imani da taƙiya ba, munafinci kenan, munafinci kuke yi? Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.